Sai kuma ka zo nan ɗin nan, gashi nan, sai ka taɓa shi. Nan ma da akwai abubuwa da dama. Misali, kamar videos, in ka kula za ka ga zero. Ana so akwai wani bidiyo da suke sakawa mai bai fi sakan 5 ba ko sakan 10, za ka kalle shi. In dai ka kalle shi, za a baka wannan point ɗin na Atok. Sai kuma nan gurin photos da kuma article da kuma location check ne, sannan kuma website da za su baka dama ka je ka yi visiting. In dai ka yi visiting ɗin wannan website ɗin, dawowa kawai za ka yi su baka wannan point ɗin. Bayan ka buɗe account, abin da za ka yi na farko shine wannan check in ɗin. Ana yin check in ɗin ne a sau biyu kullum, za ka riƙa yin shi a rana. Saboda haka ka ga na yi, sai bayan awa 4 tukunna zan ƙara yin wani check in ɗin. Kamar yadda kake gani, gashi nan, saura awa 4 zan ƙara yin wani check in ɗin. Sai kuma mai mutum ya kamata ya yi bayan ya yi wannan check in ɗin? Sai kuma ka zo nan ɗin nan, gashi nan, sai ka taɓa shi. Nan ma da akwai abubuwa da dama. Misali, kamar videos, in ka kula za ka ga zero. Ana so akwai wani bidiyo da suke sakawa mai bai fi sakan 5 ba ko sakan 10, za ka kalle shi. In dai ka kalle shi, za a baka wannan point ɗin na Atok. Sai kuma nan gurin photos da kuma article da kuma location check ne, sannan kuma website da za su baka dama ka je ka yi visiting. In dai ka yi visiting ɗin wannan website ɗin, dawowa kawai za ka yi su baka wannan point ɗin. Shi wannan point ɗin ana cire shi ne, ko kuma in ce ana cire shi zuwa Trust Wallet. In ka kai shi cikin Trust Wallet, daga Trust Wallet kai tsaye za ka yi converting ɗin abinka zuwa USDT, dala kenan. Wanda a next video abin da zan yi mana focus kenan, yadda za mu yi withdrawal ɗin wannan point ɗin. In mun shiga nan gurin, zai ba mu dama mu cire, duk da cewa da akwai minimum withdrawal na shi wannan withdrawal ɗin wannan Atok points ɗin. Kamar da kake gani, gaba ɗaya wannan guda 10, 10.10 ɗin nan da na samu, dukan shi ga shi nan daga buɗewa ne. Ban yi wani task ba, buɗewa kawai na yi. Na buɗewa suka bani guda 10, sai kuma wannan 0.1 kenan. To, wannan shine. Sai kai wa mutane sharing. Ka shiga cikin description ɗin bidiyon nan ka yi register. Inda ka yi register, duk wani update da yake regarding to wannan abu zan nuna maka, har da yadda za ka cire kuɗinka. Daloli ake yin swapping ɗin shi da su, ana mayar da su ne zuwa dollars. Za ka ga adadin rate ɗin duk ƙwaya ɗaya akan nawa yake. Saboda haka sai ka shiga kai register. Ka tabbata da kai like ɗin bidiyon nan. Idan kana da tambaya, za ka iya min ita a comment section. A next video zan amsa ma tambayar ka, ko kuma in maka rubutu a cikin comment section ɗin in baka amsar tambayar ka. Wannan dai shine. Na gode, sai anjima.